Na zaɓi Aminu Jamo, kuma daman da ake cewa ka zaɓi abin da za ka amfana, al'umma su amfana, to ban yi zaɓen tumun dare ba, na rana na yi. Ina da yaƙinin zaɓen da muka yi, mun zaɓi mutum wanda yake daman farko ya muna alƙawari cewa in Allah kai ga nasara zai mana wannan hanya, kuma farkon aikin a lokacin government a lunguna dai wannan shine farko. Muna godiya ƙwarai da gaske, domin ba don komai ba, wannan hanya tamu, wato wanda iyayenmu da kakanninmu suka dinga addu'a kuma suke addu'a, to addu'a ta karɓu, amma yanzu ne ta ƙara karɓuwa zowar Aminu Jamo.
Duk sanda aka yi ruwa a rihin wannan hanya, muna kwana Sabon Garin Daɗin Kuwa, ko sai ruwa janye irin bayan ƙarfe 1 ko 2 na dare, kana mu taho gida. Shi ma abin hawa ba zai hau ba, sai dai a taho a ƙasa.
A yunƙurinsa na ganin al'ummar da yake wakilta sun kwashi romon dimokuraɗiyya, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Daura, Sandamu da Mai'adua ya samar da hanya a ƙaramar hukumar Sandamu domin gudanar da harkokin zirga-zirga da kuma saye da sayarwa a tsakanin al'ummomin da yake wakilta. Tawagar kamfanin kafar sadarwa ta Mobile Media Crew ta kai ziyarar ganin irin ayyukan da ɗan majalisar ya aiwatar a ƙaramar hukumar Sandamu, inda ɗan majalisar tarayya Honorable Aminu Jamo ya samar da sabuwar hanya daga Sabon Garin Shagari zuwa Sabon Garin 'Yan Kanwa mai nisan kilomita 3, ta wuce Sabon Garin Ligeri mai nisan kilomita 1.5, dukkansu da ke cikin mazaɓar Raɗa ta B a cikin ƙaramar hukumar Sandamu. Al'ummar wannan yanki da suka amfana da aikin hanyar sun nuna jin daɗinsu tare da godiya ga ɗan majalisar akan wannan aikin hanya wanda suka ɗauki shekaru suna nema.
Hanya gaskiya alhamdulillah, shi mun gode wa Allah, tunda ya kasance da sai an sha wahala a fita, an yi ruwa ma fita ba ta samuwa, amma ya kasance magana ta farko Allah ya sa mai girma Aminu Jamo mun samu gudunmuwa, mun samu tallafi ta ɓangaren fiye da yadda ba a tunani. Gashi abu yana ƙara ci gaba fiye da yadda ba a tunani. Gashi yanzu ma an ci gaba da aiki sai illa ma sha Allah. To muna fatan Allah ƙara mai ƙima, Allah ƙara mai daraja, Allah sa wataran shine gwamnanmu, albarka Annabi Muhammadu. Samuwar wannan aiki kafin Allah ya sa mai girma Aminu Jamo ya huddo mu, Allah ya huddo mu, Aminu Jamo ya huddo mu. To muna ƙalubalantar da duk sanda aka yi ruwa a rihin wannan hanya, muna kwana Sabon Garin Daɗin Kuwa, ko sai ruwa janye irin bayan ƙarfe 1 ko 2 na dare, kana mu taho gida. Shi ma abin hawa ba zai hau ba, sai dai a taho a ƙasa.
To koya waɗannan al'ummomin wannan yanki suka sha fama da matsalar rashin wannan hanya kafin samuwarta?
Ƙalubalenmu na rashin hanyar nan, wanda muka zamanto abin tausayi, muka zamanto idan mace yau take da juna biyu aka ga hadari, ka san akwai rayuwar da take kama shi an ga asibiti, to wallahi sai dai akwai wanda suka mutu da dama game da rihin hanyar nan. Idan laruri ne na sai an kai asibiti, idan ruwan nan ya zo, ƙa'ida ne sai mun koma ta wani garin mun zagaye. Yau da zuwa Aminu Jamo, sai gashi Allah cikin hikimarsa, cikin ikonsa, yayi mana hanyar da da ƙafarka za ka tafi inda za ka nemi lafiyarka. Ma'ana ba wai ka sa mota ko mashin ba, da ƙafarka ma za ka iya ficewa. Hanya ita ce farko, domin hanyar nan ita ce mabuɗin komai, tunda ko aljanna babu hanya baka shiga. Saboda haka mu wannan hanya mun samu ƙalubale wanda ni kila ba zan iya lissafa su ba. Mutanen da suka mutu a wannan hanya tamu, Allah ya yawa da su, ruwa ke haɗiye su, wanda in ka ga ruwa dole ka tafi ka ɓoye. In kana waje baka isa ka shigo ba, in kana ciki zaka fita baka fita, saboda mi? Kana shiga wannan ramin ruwa zai cinye ka, kuma an tafi kenan. Dan yanzu aƙalla an samu mutane kamar 10 wanda suka tafi ta hanyar wannan. Amma farko Allah taimake shi, Honorable Matawalle shi ya zo mana wannan gada ta farko. Domin mi? Saboda ya ga abin da ke faruwa. Wannan gada ya zo, ina ya samo kuɗi, ina bahi ya ce, tunda lokacin lokacin gama bata da komai, gaskiyar magana. Muna da yaƙinin shi ya zo ya mana wannan gadan. Kuma take yanke irin su Saniya'u suka haɗa kai suka ce a taimaka da Allah hanyar nan kamar da kai alƙawari. Ya ce an gama daman da ita a raina. Wallahi tallahi aka zo cikin lokaci aka gabatar da hanyar nan. Yanzu mutanen da suke bi suke ficewa, ba wai nan yankin ba, ko daga Nijar zaka zo ka fice. Mun samu ƙalubale, amma mu daga cikin ƙalubale.
Ita dai wannan hanya da ɗan majalisar tarayyar ya aiwatar tana ɗauke da magudanan ruwa, kwalbati gami da wasu gadoji guda biyu wanda al'ummomin suka bayyana su a matsayin ɗaya daga cikin matsalolin da ke ci masu tuwo a ƙwarya a baya. Ire-iren waɗannan ayyukan raya ƙasa Honorable Aminu Jama Daura ya kawo ma al'ummar da yake wakilta lungu da saƙo domin ba su tabbacin cewa suna da wakili na gari kuma mai share masu kukansu. Ƙarshen rahoton kenan.